ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya subhanahu wata'ala da ya sake haɗa fuskokinmu a wannan yammaci na 20 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1445. Muna masu ci gaba da karanta ayoyin Alkur'ani da jin ma'anoninsu daidai gwargwado. Muna roƙon Allah Maɗaukaki subhanahu wata'ala ya karɓa mana ibadojinmu, ya ba mu ikon fahimtar waɗannan ayoyi da muke karantawa, ya kuma ba mu ikon aiki da abin da yake so mu aikata. Muna fatan Allah Maɗaukaki subhanahu wataala ya taimake mu. Muna da cikin Suratul Mujadala, yau za mu tashi da kan aya ta 11 insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم، وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، والله بما تعملون خبير.
Na'am. ‘Yan uwa masu girma, wannan aya tana ɗauke da manya-manyan saƙonni na sha'anin zamantakewa da kuma abin da yake ɗaukaka musulmi a cikin rayuwarsa. Wannan aya tana koya mana ne yadda ake zama wato a majalisa idan an zauna a wani taro na musulunci, a wani taro na shugabancin addini, irin ladabin da ya kamata mu samu idan muka yi zama. Kada wani ya dinga ganin an kaskanta shi, an ɗaukaka wani, an fifita wani a kan shi. Kada wani ya dinga ganin shi an wulaƙanta shi, ya dinga waɗansu hange-hange, waɗansu shi yana da abin duniya, wancan shi bai da shi, ko don wannan yarensu ɗaya da shugaban gurin, wannan ba yarensu ɗaya ba, ko wannan kaza, wannan kaza, shi ɗan zai ɓata mutane imani. Shi na Allah ke so ya gyara ma muminai wato yadda ya kamata su dinka zama a gaban shugaba. To sai aka faro wannan tarbiyya daga zama gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kowa dai so yake zo kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kowa yana da burin haka. To amma mutum dubu nawa ne wa kowa zai iya zuwa kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ba zai yi wa. Dubban mutum nawa ne a gurin? Akwai maza, akwai mata, akwai baƙi, akwai 'yan gari, akwai abokan aiki, akwai na nesa. Ya ai kamata musulmi su fahimci junansu yadda ba za su samu saɓani ba. Idan an cewa ne zo kusa, ba an fifita shi a kanka ba ne. Idan an ce kai tashi daga nan ka koma can, ba an wulaƙanta ka ba ne. To shi ne Allah ke mana wannan tarbiyya, yake koya mana wannan kan cewa ita ɗaukaka ana samunta ne ta hanyar wato a tawadu, ka ɗauki kanka ba kowa ba, da wannan ake samun ɗaukaka. Amma idan ka ɗauki kanka a matsayin wani, to abu kaɗan da amma kuskure da sai ga an wulaƙanta ka, to sai ka samu matsala da imaninka.
Jagoranci na musulunci ana yin sa ne a bisa umarnin Allah subhanahu wata'ala. Duk abin da aka ce maka musulunci ake yi wa, da shi shugaban da ku da ake shugabanta, dukkan ku ku fuskanci Allah subhanahu wata'ala, ku nuna saboda Allah kuke yi. Shi sa ko wajen sallah za ku ga shi shugaba ko limami wanda zai gabatar da sallah shi ne zai jagorance ku zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Shi aka ɗora ma nauyin ya shirya muku tsayuwarku yadda za ku fuskanci Allah ku samu nasara gaba ɗaya. To kaga idan ba samu fahimta ba, idan ba samu haɗin kai ba, to wani ba da wannan zimmar zai shigo masallacin ba. Ban san ko kuna ganewa ba. Wani zai shigo masallaci ne ba yana duba matsayinsa, matsayin shi na ɗaya daga cikin musulmai, yanzu ya zo ga shugaban sannan na musulunci wanda zai jagorance shi ya kai su gurin Allah subhanahu wata'ala, shi ne mai gyara musu zama domin su zauna daidai a ji daɗin tafiya. Ana ganewa ko? Ana yin haka a mota ko ba a yi? Ana yin haka a jirgi ko ba a yi? Ba ku ce komai ba. Ana gyara zaman fasinja a mota don a jira in tafiya ko ba a gyarawa? Ana gyara zaman fasinja a jirgi don a jira in tafiya ko ba a gyarawa? Ana samun matsala? Ana samun matsala? To amma an gyara matsayin fasinja a masallaci don a jira in tafiya, ana samun matsala ko ba a samu? Ana samun matsala. Idan za a yi tafiya Kaduna ko za a je Umara, za a iya gyara kan mutane. Wancan babban ma'aikacin gwamnati ne, wancan sarki ne, wancan alkali ne, wancan wane ne wane ne, wancan mai kuɗi ne, duk sun yadda an gyara musu zama a jirgi domin a ji daɗin tafiya. Wannan mai tuka jirgin bai kai su matsayi ba mafi yawancinsu, amma haka za su haƙura su zauna a tashi lafiya a sauka lafiya. Haka ne? A mota haka direba zai leƙo gyara mutane zama, kai tashi daga nan, koma can, kai zauna nan, ke riƙe yaronki, kai uga, yi kaza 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 kaza, duk kowa ya ba da haɗin kai domin a yi ne a jira in zuwa Kaduna ko a tafi Kano lafiya. To amma ba a samun matsala sai a inda ya kamata, nan ya kamata a samu haɗin kai, shine ina? Shine masallaci. Shine masallaci. Su waye kamata su tsaya a bayan liman? Ya kamata duk mai zuwa masallaci ya san wannan. Su wane ne ya kamata su tsaya a bayan liman? Ko da kai ka fara zuwa masallaci, ya kamata ka kana cikin masu tsaya bayan liman ko baka ciki? Shin idan aka tara sahu, aka ce a gyara sahu, a daidaita sawaye, a haɗa kafaɗa, wannan duk ana yin sa ne saboda jin daɗin wa? Jin daɗin gaba ɗaya, domin a samu zama mai kyau, a samu fuskantar Allah cikin ladabi, Allah ya gani mu, mala'iku su gan mu a matsayin ba mu ɗauki kanmu a bakin kowa ba, mun ɗauki kanmu ne a matsayin bayin Allah. Wancan mai kuɗi ne, an ce gyara sahunka, ya gyara. Wancan mai sarauta ne, an ce gyara sahunka, ya gyara. Wancan basarake ne, gyara sahunka, ya gyara. Wannan wane ne, wannan wane ne, mai ilimi ne, mara ilimi, gyara sahunka, ya gyara. Kaga kowa ya san matsayinsa a masallaci, ba matsayinsa na ofis ba ne kenan ko? Ba matsayinsa na kasuwa ba ne, ba matsayinsa na sarauta ake dubawa ba, amma matsayinsa na mai ake dubawa? Matsayinsa na musulmi wanda ya zo masallaci ya yi sallah. Haka ne?
No.
Idan mun samu wannan fahimta, sallar mu za ta yi kyau ko ba za ta yi ba? Kun yi shiru.
Za ta yi kyau.
Za ta yi kyau. Idan ba mu samu wannan fahimta ba, sallar mu za ta yi kyau?
Ba za ta yi kyau.
Ba za ta yi kyau ba. Domin sai mun kori shaidanu a tsakaninmu, sannan sallar za ta yi kyau. Haka ne?
No.
Haka manzo Allah ya faɗa ko ba haka ba?
Haka.
To amma tunanin ni wane ne, ina da matsayi kaza, wane bai kai matsayin ya tsaya kusa da ni ba, don me ma ya zo ya tsaya kusa da ni? Eh? Tunanin cewa to aini irin abun hawa kaza nake hawa, ina da gida iri kaza, ina da ofis iri kaza, shi wannan limamin da bai da kyakkyawan ma riga, yaushe dai bani umarni ya ce in gyara kaza, in yi kaza, don me wani zai zo na gaya mun cewa ga yanda zan yi? Ana yin haka ko ba a yi?
Ana yi.
Ko mutum bai faɗa a bakinsa ba, akan faɗa a zuci ko ba faɗa ba? Ko ba a faɗa?
Ana faɗi.
Ana faɗa ko ba faɗa?
Ana faɗi.
Ana faɗa. To abin da ake so a samu a sallar da ake yi, mafi yawancin abin muna samu ko ba ma samu? Ba ma samu. Ba ma samu. Saboda ba mu daidaitu a yanda Allah yake so mu daidaita a cikin tafiya irin ta sallah ba. Don ba zama ake ana karantar da mu ba. In ka je masallaci a matsayinka na mai zuwa sallah, ga yanda za ka ɗauki kanka. Ba a yin wannan karatun, ba a nuna mutane irin wannan. To shi yasa muke samun matsala. Sai a ce mutum ya gyara sahunsa, sai ya ce ba zai gyara ba. Miƙar da sawayenka su fuskanci ƙibla, haka manzo Allah sama ya ce a gaya maka, sai ce ba zai yi ba. Ya ce ba zai yi ba. Sai an takura mishi. In akwai biyayya ga Allah da manzansa, aka gyara maka sau ɗaya, akwai buƙatar sai kullum an gaya maka? Ba buƙatar kullum sai an gaya maka. Ka kiyaye kenan, don kana ganin girman Allah da manzansa. Don shi limamin da yake ce ka gyara sahun, ba shi aka ce ka duba ba. Shi limamin abin da ake dubawa nasa shine maganar da ta fito a bakinsa. Haka ne ko ba ka ba? Eh? An ce ka duba rigar liman? An ce ka duba matsayinsa? Ya iya turanci ko bai iya ba? Yana zuwa ofis ko baya zuwa? Shi aka ce ka duba? Me aka ce ka duba? Maganar bakinsa. Maganar waye yake gaya maka? Maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ashe zaka masa biyayya ne saboda ya gaya maka ka bi abin da manzon Allah sama ya faɗa. To wannan shine. Idan muka san wannan, yanzu mun gyara wato shirin tafiya na ganawa da Allah da muke yi idan za a yi sallah. Amma idan ba mu fahimci wannan ba, za mu daɗe muna sallar da ba ta da ruhi, ba ta da annashuwa, ba ta da lada mai yawa. Dole sai mun gyara wannan. Sai mun yarda cewa sallah akwai shugabanci. Sai mun yarda cewa ba za mu yi ruku'u ba sai liman ya yi ruku'i, ba za mu yi sujjada ba sai liman ya yi. Umarnin wane ne wannan? Umarnin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma idan muka tafi kan aqidanmu ta ba zan jira liman ba, ba sai na jira shi ba, an za a samu matsala ko ba za a samu ba? Idan ka ɗauki tafi da aƙidar cewa idan liman ya baka umarni ba za ka ɗauka ba, za a samu nasara ko ba za a samu ba? In ba za a samu nasara ba. Saboda haka mace da mutane a kashe waya, wani za a faɗa sau uku, wani za a faɗa sau shida ma, da yare guda biyu, kuma duk yana ji. An faɗa da Hausa a kashe waya sau uku, bai kashe ba. An faɗa da yaren da yake ganin girmansa da Turanci, an faɗa sau uku, bai kashe ba. Saboda me? Wanda ya ce a kashe ɗin a gurinsa bai isa ya ba shi umarni ba, amma kuma ya manta da umarnin wane ne? Umarnin waye? Umarnin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ne shi in za ku yi sallah, duk wani abu da zai ɗauki hankali a kawar da shi.
Ɗauke calbinka a ƙasa, umarnin waye kai tsaye? Eh? Umarnin liman ne? Umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Ɗauke wayarka a ƙasa ka sa aljihu, umarnin waye kai tsaye? Eh? Ta liman ce? Tawa? Ya kuka yi shiru?
Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kun san muna da laifi kenan. Umarnin manzon Allah ne sallama, don shine kar ka ajiye wani abu da zai ɗaukan maka hankali a sallah. To amma duk mutane ganin suke wannan umarnin liman ne, ba umarnin manzon Allah ba ne, ba umarnin Allah ba ne, umarnin liman ne, kuma shi liman ɗin bai isa ba, ne yake da shi da zai bani umarni? To sai a waye gari a garin wulaƙanta umarnin liman baka san cewa ka wulaƙanta umarnin manzon Allah ba ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ka tashi a tutar babu, sai ka tashi a tutar babu, ya tashi a tutar babu. Yanzu ɗan sanda kurtu sai a turo shi masallacin nan, Allah ya kiyaye, ya kira ɗaya daga cikin mai ce ana son ganin ka a ofis. Gashi kurtu, gashi ɗan tsigigi, ya ce ana son ganin ka a kotu, a abin nan ka a police station. Kana da fawon da zaka ce ba za ka saurare shi ba, kamare shi ka kore shi, zai yiwu? Eh? Yanzu shi kurtun kake tsoro ko wanda ya turo kurtun?
Wanda ya turo shi.
Ko dokar da ta turo kurtun, wa kake tsoro?
Dokar da ta Dokar da ta turo.
Eh? Dokar da ta turo kurtun. Na yanzu kana taɓa wannan kurtun, to ka taɓo dokar 'yan sanda ta Najeriya gaba ɗaya, ko ba ka ba ne? To ashe idan mun san girman dokokin duniya, ya kamata mu san na addinin musulunci. Ba maganar wasa ba ce a ce maka ka yi abu kaza da umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi ka bijire, ka bijire. Allah saka wani malami da ke cewa zai taimaka maka idan kai wa kanka fada daga bakin ƙofar masallaci, ka cire yadda ka saba cire takalminka, ba ka mantawa ka shigo da takalmi komin saurin da ake ci, ko ka tau kana cikin lissafi, ba ka shiga masallaci da takalmi, sai a shekara 10 ba samu wannan mistake ba, ko kuwa ka zo masallaci ka shigo da takalmi, sai a shekara 10 ba ka yi mistake ba. Ya ce tun da ka riƙe wannan, to sai ka riƙe abu na biyu, cewa yadda ka ajiye takalmanka, to a gurin ka ajiye mukaminka, shi ma a gurin ka ajiye ne mukaminka. In ka ajiye mukaminka a gurin yadda ka ajiye takalmanka, to kaga za ka shiga masallaci a sa'a kenan ko? Eh? Ka cire mukaminka. Yanzu kafar dama da ka sa a cikin masallaci, ka ce bismillahi wa sallallahu ala Muhammadin, Allahumma ftah li abwaaba rahmatika. To yanzu ba ka da mukamin komai. Yanzu a matsayinka na zoge ne ka shiga masallaci, a matsayinka na Abdullahi ne ka shiga masallaci, a matsayinka na bawan Allah. Yanzu ka shigo cikin masallaci a matsayinka na bawa, ba matsayinka na sarki ba, ba matsayinka na darekta ba, ba matsayinka na general ba, ba matsayinka na wane-wane ba. Da Allah idan mutane suna wannan, za a samu nasara ko ba za a samu ba? Eh? Za a samu. Amma ka shigo a matsayinka na general, liman ya ce gyara sahu, ka ci I'm a general, za a samu matsala ko ba za a samu ba? An samu. Saboda haka sai an shigo gaban Allah an cire duk wani mukami. Wani malami ya ce babba a gaban babba kenan. An ka shigo kana ji da mukaminka, yana maka caji a ka, kana tuna girman da kake da shi na duniya, ko na ofishinka, ko abin da ka mallaka, ko matsayinka a cikin al'umma, Ka zo ka tsaya gaban Allah kana jin kai ma wani ne, to shine babba a gaban wa? Eh? A gaban babba. Babba a gaban babba. Za a samu matsala ko ba za a samu ba? Shi Allah akwai babba a gaban shi? Babu. Idan an samu babba a gaban babba, to kai ma ka gane sallar ta ba za ta amfani ba. Kuna ganewa kuwa? A ina sallah take amfani? Bawa a gaban wa? Ubangijinsa. Idan ka shigo masallaci a matsayinka na bawa ne a gaban ubangijinsa, za a samu nasara. Amma ka shigo masallaci a matsayin babba a gaban babba, kai ma babba ne tunda kana da ofis kaza, kai ma babba ne tunda kana da ɗamara kaza, kai ma babba ne tunda kana da dukiya kaza, kai ma babba ne tunda kana da sarauta kaza. An samu matsala ko ba samu ba? An samu. Don ba za ka girmama Allah yadda ya kamata ba, ba za ka girmama umarnin da za baka a cikin masallaci na tsayuwa a gaban Allah ba, ba za ka girmama ba. A gaban Allah kuwa ana son kowa ya ɗauki kansa a matsayin shi ba kowa ba ne. Ka duba matasan 'yan sanda ko sojoji idan suna fareti, ba wanda yake tunanin shi ɗan wane ne ko ɗan wane ne. Umarnin kwamandansu suke sauraro kawai, parade commander shi kawai suke sauraro, shi suke sauraro kawai. Abin da ya ce su shi za su yi, ba wanda ya ɗauki kansa matsayin wani. Da haka ake a gaban sallah. To dole sai an koya mana wannan, sai mun tsaya mun fahimci wannan. Sabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da suka fahimci wannan, ku karanta ku ji yadda suke haɗa sahu. Ku saurari Annu'man bin Bashir radiyallahu anhu ya ba ku labarin yadda sahabbai suke haɗa sahu. Ya ce muna haɗa sawu da sawu, idon ƙafanmu na neman ya dunguri idon ƙafa, muna haɗa kafaɗa da kafaɗa. Ba mai jin kansa a matsayin shi wani ne. Sun samu nasara ko ba samu ba? Amma mu yanzu kowa so yake tsaya yadda yake so, kar ka raba ɗan uwanka ma ya takura maka. Wannan shine ake koya mana. Na shigo da wannan ne kafin ma na cikin ƙur'ani ɗin, saboda wannan misali ne na inda za mu gane cewa muna samun nasara a tafiyarmu zuwa ga Allah ko ba ma samun nasara. Abu na biyu shine zama a gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya masahabai tarbiya da cewa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ku dinka lura da wa ya kamata ya shigo, wa ya kamata a tashi a bashi guri. Ana lura da wannan. Sahabbai kowa so yake zauna kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma a hakan suna zaune, idan sun ga wanda ya fi cancanta ya zauna gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna ganewa. Idan kai kana juya, ka juya baya, kana ganin manzon Allah sama, wani ya zo ta bayanka bako, kai ba ganin su za ka yi ba. To akwai barada suna nan a cikin masallacin, kamar jami'an tsaro suke a tsatsiya bakin ƙofa. Duk wanda ya shigo zai gana da manzon Allah sama, za su taho da shi su kawo shi gaban Annabi sama. Kai kana zaune suka ji an taba maka faɗa an ce tashi. An babu tarbiyya ta addini, rai zai ɓaci ko ba zai ɓaci ba?
Zai ɓaci.
Rai zai ɓaci. Kuna gane karatun ko? Amma da yake an musu tarbiyya, ba su ɗauki kansa bakin komai ba, kowa ma zai ba su umarni ba tare da sai sun duba ba. Da an ji mutum haka, tashi tashi, wallahi ya tashi a bar gurin kenan. Bai ma san waye ce masa ba. Kuna ganewa? Yanzu ko ni ko kai kana zaune a nan misalin cikin sahu ɗaya ko na biyu, ka ji ta bayan kan tafi kamar an ce tashi, Za ka tashi ko sai ka duba ka gani waye? Me za ka yi? Sai an duba an gani waye. Saboda ba mu samu wancan tarbiyya irin na sahabbai ba. Ba mu samu tarbiyya irin na sahabbai ba. Sai an duba an gani wanda isa ne ko wanda bai isa ba. Sai ka gama haka tukun ka aka rauka Allah, sai ka tashi. In ka duba ka dan agaji ne sai ka ce ya aka yi? Haka ne? To tarbiyyar da aka ba su kenan. Shi ne Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu. Idan an ce ku buɗa a zaman majalisa, sai aka haɗa abun a gaba ɗaya, ba sai zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. A'a, duk in shugurin shugabancin musulunci a tafi da abun bai ɗaya. Duk inda ake da shugabanci na musulunci, an zo za a gana da shugaba, to a lura da wannan tsari. Wannan tsari yana nan da shi ake aiki. To haka sahabbai suke. In aka ce musu kuma wato tafassahu fil majalisi fafsahu, ku buɗa, sai su buɗa. Za a ce ku buɗa, ku buɗa, ku buɗa, za a shigo da wani kenan. Sahabbai ba sa gardama, ba sa gardama. Yanzu mu sai ka sa mata ranar Juma'a, idan kana zaune a sahu, ba ka son 'yan agaji ko masu taimakon masallaci sai maka buɗa wani ya shigo, ba ka so. Ka fi son ka bar rajiyan da ranka ya ga dama. Amma saboda me? Muna da jin wannan mu wasu ne, shi ake so a cire maka. An dai a taron musulunci ne, to in kana son ka samu nasara, sai ka daina jin kai wani ne. Makaranta ce inda ake ba da karatu, masallaci ne inda ake ba da sallah, taro ne na musulunci, tattauna akan abun addini. Duk wanda shigo irin wannan taron sai ya cire makansa jin cewa shi wani ne. Da haka ake samun nasara. Amma idan kana jin kai wani ne, ba za a iya maka adjustment ba, ba za a iya canja maka gurin zama ba, ba za a iya ce tashi daga nan ka koma can ba, a samu zaman lafiya da kai, sai an samu tashin hankali da fitina, to akwai sauran matsala. Zuciyarka har yanzu bata gama tsayawa ba, zuciyarka bata gama tsayawa ba. Sai ka ji cewa ka shigo gurin da yake za a iya ce maka zauna, za a iya ce maka matsa, za a iya ce maka tashi, za a iya sa ka, za a iya hana ka. In ka samu wannan, to sai ka ce alhamdulillah, zuciyarka ta tsaya akan imani. In ka shigo masallaci sallah ko ka shigo taron musulunci, za a iya ce maka zauna, ka zauna, za a iya ce maka tashi, ka tashi. To zuciyarka ta tsaya kenan, zuciyarka ta miƙe, ka samu kenan. Amma in dai kana jin wannan izza taka tana nan, kana jin muƙami naka, kana jin kai wani ne, yadda kake jin haka a waje haka kake ji a nan, to akwai matsala. Muna ganewa ko? Wa idza qilan shuzu fanshuzu. Idan an ce ku tashi, ku tashi kawai. Da zarar an taba ka an ce tashi, to sai ka tashi ba gardama. Taro ne na addini, akwai wanda ya zo shi ake so ya zauna a wannan gurin. Gashi ka riga shi zuwa, ka zo ka zauna, amma kuma shi ake so ya zauna a gurin domin samun nasarar wannan taron, domin samun nasarar taron, domin ka zo ka zauna ba inda ya kamata ba. Shi sa yanzu galibi idan za a yi bakin manyan malamai ko su shugabanni a masallatai, sai ga an kawo wata igiya an ɗaura. Wannan shine zaman lafiyan masu masallacin ko masu taron. An taro ne sai a kawo kujeru, sai a jera, sai a manna suna na mai zama a kai, domin zukatanmu yanzu ba irin na da ba ne. Domin irin inda zukatan irin na sahabbai ne, ba san ɗaura igiya ba. Ko da kuna sahun gaba, Aka ga waɗansu manyan malamai suka shigo, za a iya ce muku ku tashi ku koma can, kuma ranku bai ɓaci ba, ranku bai ɓaci ba. Ana ganewa? Ta ma a yanzu haka za ta yiwu? Eh, ba za ta yiwu ba. A sai duk ku tashi ku koma baya, aka ranka Allah bismillah, malam bismillah, yalla bai bismillah. Za a yi gunaguni ko ba za a yi ba? Za a yi gunaguni. To da aka gano cewa mutanen yanzu ba irin na da ba ne, to maganin kada a yi, kada a fara ko? To tun farko sai a ce to muna da baki fa ba, a kawo igiya ɗaura daga filan nan zuwa filan nan, da ka shigo ci yaya aka yi? To tun farko baka shigo gurin ba, balla tana zo a tashe ka a samu fitina da kai ka je kana ta mita kana gunaguni. To me yafi ne? Me yafi ne? Mu don ba ɗauke ma bakin komai ba, kawai sai a za a ce mun riga mun shigo masallaci tun da wuri, wai mu tashi. Eh, kawai saboda masu maiko sun shigo. To tun farko ma ba a bari ka shigo nan a baka dama kai mita. Yawa, idan kujera ce an riga an zo an jera ta an sa suna, na wannan ta Alhaji wane ce, wannan ta malam wane ce, wannan ta malam wane ce, to tun farkon gazo kai ka san da zaka samu kanka je ka raba shi kenan. Jama'a, addinin musulunci sai da biyayya. Ba a samun nasarar addinin musulunci sai da biyayya. Yau abin da ya gagare mu kenan, musamman mu Hausa Fulani, musamman Hausa ɗin. A duk wata ƙabila a Najeriya, ina muku jam'u, ba ƙabila da ba ta da biyayya irin Bahaushe. Ko yi haƙuri na faɗi haka, amma kowa ya san kanshi, kowa ya san kanshi. Ba ƙabilar da ba ta da biyayya irin Bahaushe. Ba ma girmama shugabanninmu, ba sa ba mu umarni mu bi, ba sa gindaya mana sharadi mu bi. Hatta a masallatanmu suna da bambanci da masallatan waɗansu ƙabilu waɗanda ba Bahaushe ba. Jama'a, ko na kullum bushari ne? Don galibi ba ma son mu faɗa maka mu gaskiya. Bahaushe shi ne kowa ɗan sarki ne. Kowa ɗan sarki ne, ba na ƙasa ba na sama. Duk inda ka haɗa ƙabilu za ka samu Bahaushe shi ne bai da wannan. In sarakuna ne aka naɗa a garin nan, an yi sarakuna na ƙabila daban-daban, amma kowace fada sarautar tana gudana, amma fadan sarkin Hausawa sarauta tana gudana? Ba ta gudana. To waye zai biyayya? Waye zai ba da haɗin kai? Lokacin da aka naɗa sarkin Hausawa na Kubwa, muka yi taro, aka ce to an naɗa sarkin Hausawa, mu ba da shawarwarin yadda za a samu gudanar da jagorancin Hausawa. A daidai wannan lokacin kuma akwai waɗansu matasa namu da nan muke sallah da su, 'yan sanda suka kama su, aka je aka kashe su. Wasu ku sun tuna, wajen mutum takwas. Har SAS, ban taɓa zuwa SAS ba sai a wannan lokacin. Da sarkin Hausawa muka tafi, wajen kwana 3 muna zuwa muna wuni a gurin, kafin a saki waɗanda suka rage ba a sake su ba. Suna kwana irin uncompleted building ɗin nan ne, yau ba ka tuna. Aka zo aka samu fashi da kashe wani mutum, sai aka zo a kwashi mutane cikin dare, aka ce duk barayi ne, kuma nan suke sana'a, nan muke sallah da su. Aka je ƙoƙarin yin belin su, har an riga an kashe wasu a cikin su. To wannan sai ƙara mana ƙarfin gwiwan a zauna a yi ma abin tsari. Sai muka ce to duk wani Bahaushe da ke garin nan yana sana'a, a samu shugabannin kowace sana'a a kiran shi. Waye shugaban 'yan tumatur, 'yan doya, masu nama, masu acaɓa, masu wane na, duk su yi taro a tsakaninsu, su fitar da shugaba guda ɗaya. Shi shugaban ya zo mu yi taro da shi, mu gaya masa abin da zai yi. Waɗansu suka yi, waɗansu ba su yi ba. Haka za ka ce to shi kenan a yi rijista na membership card. Idan ka ɗan acaɓa ne Bahaushe, To kana da rajistan katin membership card naka, kai ɗan acaɓa ne kuma Bahaushe, kana reporting ga ofishin sarkin Hausawa. Muka ce to duk wata a dinga ba da ₦50, ana abin nan, ana tattara kuɗin, ana tarawa ofishin sarkin Hausawa. Idan wani abu ya samu wani ɗan acaɓa Bahaushe, a yi amfani da wannan kuɗin, in na magani ne a masa magani, na kai shi gida ne a kai shi gida. Kowace mai sana'a a yi haka. Tsarin ya yi ko bai ba? Da ma an gudanar ya yiwu? Daga inda aka tsara nan abin ya watse, daga nan abin ya watse. Yasa kana ji kana ganin sai a ci mutuncin ɗan uwanka, sai a zo a kama yin acaɓa a kai su police station, sai a zo a samu Malam Khalid a ce da Allah an kama mana babura, da Allah muna son ka magana da abin nan DPO. Tun ina zuwa na gaba zan iya ba na daina, na gaba zan iya ban daina. Ga tsarin da za ku bi a yi abin cikin sauƙi, ba zai yiwu ba. Ba wanda yake so ɓata lokacinsa in dai ba wuce ne. A yi taro na awa ɗaya sati ɗaya, kullum kowa ya bar abin da yake ya zo don a samu nasara. Ba wuce yana iyawa? Eh, yana iyawa. Kisa ga munan a wulaƙance, inda ka shiga a wulaƙance, ba za ka zauna inda za ka samu mutunci ba, sai wani uncomplete building, wani kaza kaza, abin da zai jawo ka mutunci ba za ka yi shi ba. Amma ka je ka duba rayuwar sauran ƙabilun ka gani, saboda tsarin da suke da shi ba sa neman taimako. Mai bara in ya zo bara yana da damuwa, matafiyi ne, ba zai miƙe masallaci magana ba. A garin nan lokacin na masallacin PW, akwai ƙabilar arewa ne ma ya miƙe a masallaci ya ce, zama ni ɗan ƙabila kaza ne, ina halin tafiya ne, guzidina ya yanke. Wallahi kafin ya rufe bakinsa, wajen mutum huɗu ɗin wannan ƙabila sun yi sama da shi, sun yi waje da shi. Kuna gane magana ta? Sun yi waje da shi. Don me naka lokacin tona mana asiri? Ba ka tambayan ka sai ina ne fadan sarkin ƙabila kaza, ka je ka gabatar da buƙatar ka, sai ka zo masallaci ka tona mana asiri. Kuna gane wannan? To yanzu ai kwana 3 ba samu bahaushen da ya miƙe yana neman taimako ba. Eh, da kuka yi shiru.
Mai yiwuwa.
Bara da neman taimako a gurin bahaushe abin kunya ne ko abin kunya ba ne?
Ba abun kunya ba.
Eh?
Ba abun kunya.
Ba abin kunya ba ne a gurin bahaushe, inda bahaushe ne. Ya miƙe ce maka matarsa ta haihu bayar abin suna, ba abin kunya ba ne. Ya miƙe ce maka wani ya zo neman wani ɗan uwansa, da an ce masa yana wani gari kuba a wani farin gida, amma sai ya zo ne ya kasa gane farin gida. Abin kunya na gurin bahaushe?
A'a.
Ba abin kunya ba ne. Ba abin kunya ba ne ce maka jarinsa ne ya karye, yanzu ya rasa abin da zai ba abin da yake yi. Ba abin kunya ba ne. Ba abin kunya ba ne ce maka sana'a sai ce ta lalace. Abin kunya ba ne. Allah ji gama Abdul Wahab na Kano ba dan ya mutu ba. Yana ba da labari a karatunsa, ya ce wani ya zo, kasan shi asalinsa ba bahaushe ba ne, yana da wannan tarbiyyar ta mutum ba zai zauna wulaƙanta kanshi ba. Aka zo aka same shi da wani mutum, 'yan sanda sun kama shi. Aka zo wurin gidan malam za a nema masa taimako, ana bin shi 100,000. Malam ce na me? Ya ce bashi ya bi ya ci, ya ci bashi kuma sun rushe. A wani dalili ka ci bashin mutane? Shi ya ci bashi ne kaza kaza. Ci a tofi kai za ka nema abin da za ka biya banka bashi. Yanzu ka je ka ciwo bashi ba dalili ba hujja, kawai a tara mutane a ce su taimake ka biya bashi, an ka cinye kuma gobe ka sake za ka ci bashi. Sai aka je ka gaya musu inda za ka samu bashi ka biya su bashinsu. To bahaushe shi ne bai da tsari, Babu tattali, babu tunanin me zai yanzu, ballantana gobe, ballantana jibi. Shine mai majalisa ta zama a hira, majalisar kashe wando, majalisar yi da mutane. Ba washe mutum sai kai ƙarfe 12 dare yana hira a bakin titi, bai san me zai ba, bai san me zai ba. To shi sa idan babu tsari, rayuwa ba za ta yi kyau ba, rayuwa ba za ta yi kyau ba. Za ka a majalisa ana koya mana tsari na yadda ake zamantakewa na shugabanci. Idan an ce ku zauna, ku zauna, an ce ku tashi, ku tashi. Ana wannan tsare-tsare kusan a ko'ina, kotu da ina ne da sauran su suna da tsari, amma sai gaba ma girmama na masallaci. Ba na manta kamar shekara 13 da suka wuce, na taba zuwa ofishin Chief Judge na Abuja. Da zan shiga in gan shi, masinja su dama abin da ya gaya mun. Da ya kai ni ofis ɗin ya ce, to an na shigo na ce maka sawun giwa ya take na raƙumi, ka fito. Na ce to shi kenan. Na shiga mana magana da Chief Judge kuwa, dama ya ce akwai littafi da ya rubuta yana son ya bani in duba, an ba shi shawarwari a kansu. Na ce to, muna cikin duba littafin kenan, sai ma sun je aikinsa, sai aka zo aka ce sawun giwa taki na raƙumi. Abin ya ban sha'awa. Sai an tashi sai na fita, wani babban alƙali ne shigo, sai ce mun zo mu zauna a nan. Muka zauna da shi muna hira, ana jima aka ɗan yi fito alƙalin, sai ce to koma abinka. Sannan na koma mu ƙarasa maganarmu. Akwai tsari ko babu? Bai kamata shi babban alƙali ya jira wani wanda ba abokin aikinsu ba. Eh? Ka gani akwai tsari, akwai tsari. Ofisoshi akwai ma'aikatan da za su ishi shigowa, ba ruwansu da waya a ciki, zo su yi a barka kana zaune, su yi maganar su ya fita, sannan a ci gaba ganin da kai. Idan abin da ba a son ka ji ne shi ne a ce maka sawun giwa ya take na raƙumi. Ta amma mu ba mu san wannan ba. In an ce da mutum a yi haƙuri ka kaza kaza ka sai ransa ya ɓaci. To saboda haka wa idza qila shuzu fanshuzu, idan an ce ku tashi ku tashi, kada nan ku ya ɓaci. Ka shigo masallaci ka zauna a sahun gaba ba da siffar da ya kamata ka zauna ba, ko ba a nan ya kamata ka zauna ba, guri ne an tanade shi na masu taimaka wa liman wajen ba da sallah, kai baka cikinsu, ko da kana da karatu irin nasu, to kada kai saurin kawo kanka wannan gurin ka zauna. Idan ka kawo kanka gurin aka ce maka ɗan koma gefe, to kada ranka ya ɓaci. Shi ne tarbiyyar da ake ba mu. An gane wannan? Shi ne tarbiyyar da ake ba mu. Na sha gaya mana a wajen karatu ce, ko kai liman ne, in ka yi tafiya ka je wani gari ko wani masallaci inda ba a san ka ba, ka shiga cikin sahu dama ko hagu, kar ka zo bayan liman. Kai liman ne a wani guri ko a wani gari, amma ba ka cikin mataimaka liman na wannan masallacin. Haka ne? Ba kuma kowa ya san ka ba ai. Saboda haka koma gefe ɗaya fi maka mutunci da rufin asiri. Haka ne?
Na'am.
Idan liman ɗin ne ya hango ka ya ce, a aka maka Allah da wannan, ka yi daraja ko ba ka yi daraja ba? Amma idan ka kawo kanka ya zama to wanda suke gurin bosan ka suka ce mallam koma can, ka yi daraja ko ka yi kaskanci? Ka ja ma kanka kaskanci. Saboda haka tun farko ma kar a fara, ka tsaya inda matsayinka ya kama. Ya kai liman ne, kana jagoranta masallaci kamar wannan, to amma sai ka je masallaci da bai ma kai wannan girmawa, to mutuncinka shine ka tsaya gefe ɗaya. Idan an ce ma ka dawo, wataƙila ma kai za ka zo ka ba da sallan ma, ko kuwa ne? Wataƙila ma kai za ka ba da sallah, sai a ɗauko ka daga can a ce a bismillah malam zo ka ba mu sallah. Daraja kan daraja kenan, daraja kan daraja kenan.
Amma ka nuna kai wani ne ka isa, a zo kuma a nuna maka baka isa ba, to ba daidai ba ne, ka ja ma kanka. To shine Allah yake gaya mana abin da yake ɗaukaka musulmi ba girman mukami ba ne, ba girman sarauta ba ne, ba girman dukiya ba ne. Ga abin da yake ɗaukaka musulmi: yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah na ɗaga mutane ne da girman imani. Imani kuwa malamai suka ce ɗaukakar imani yana samuwa ne ta hanyar wato ayyukan imani. Idan kana ayyuka na imani, ko a ɓoye kake yi, to abin yana bayyana a wajen mutane, za su dinga ganinka da wannan daraja. Kai kana aiki a ɓoye, amma wallahi sai Allah ya sanya ma mutane ganin ka a matsayin mai imani, duk da ka ɓoye aikinka, duk da ka ɓoye aiki. Kana sallar dare a ɓoye, kana sadaka a ɓoye, ka tafi can nesa ma ka je ka yi a ɓoye, ba wanda ya san ma kana yi. Amma wallahi tunda aikin imani ne, sai Allah ya haska ma mutane, ka rasa inda aka ji labarinka. Ka ɓoye, ka ɓoye, ka ɓoye, amma wallahi sai Allah ya bayyana shi. Sannan na biyu shine ilimi. Shi kuma ilimi yana samun ɗaukaka ne da ta hanyar ƙanƙan da kai. Idan kana da ilimi, kana ƙanƙan da kanka, kana ɗaukan kanka ba kowa ba, to Allah sai sa ɗaukaka ka da daraja. Amma kana da ilimi kuma kana nuna girman kai, kana nuna izza, kana nuna isa, kana faɗi, kana buɗawa, kana fankama, kana cin magani, kana harare-harare, sai Allah ya kankan da kai. Shi ilimi yana ɗaukaka mutum ne da tawadu. Yarfa'ul ilmu sahibahu bitawadu'i. Ilimi yana ɗaukaka ba abocinsa ne da tawadu, ƙanƙan da kai, ƙanƙan da kai, ka nuna kai ba kowa ba ne, komi naka cikin ƙanƙan da kai, to iliminka zai yi daraja, iliminka zai ɗaukaka, za a girmama ka. Amma idan kai ne ka ɗaukaka kanka, ka daraja kanka, to sai mutane kuma su kasa daraja ka. Wannan insha Allah alƙarshe Allah ya ce wallahu bima ta'maluna khabir. Allah mai baku labari ne akan abun da kuke aikatawa. Wanda mu mun manta, shi Allah ba zai manta ba. Yan uwa, da wannan aya ƙwaya ɗaya za mu tsaya, idan Allah kuma darasi na gobe, Allah maɗauki ba mu fahimta.